Malam, yaya ake fitar da zakkar zinare? Kuma ko akwai zakka akan zinaren da mata suke ado da shi? To da me ake, da me dama gwal me ake da shi?
Kayan ado.
Ai dama gwal na ado ne. Ke ma kin siyo ne dan ki ado kuma dan ki aje dukiya. Shi gwal ajiya ne. Duk ranar da aka buƙaci kuɗi zaka ga ya tashi, an je an siyar da shi, an karɓi kuɗi. Malaman da suke bambanta tsakanin gwal na kasuwanci da gwal na ado ba fa su da nassi ƙarara. Abinda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Yaknizuna ya ce, ba magana kwalliya ko kasuwanci ko wani abu. Duk gwal ɗin da ya kai nisabi ba a yi masa zakka ba, sai an wa matar da take sawa awarwaron wuta ranar alkiyama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi. Ya ga wata mata da manduwa da awarwaraye a hannunta, ya ce kina yin zakka? In biki zakka ba sai an miki awarwaron wuta da shi ranar alkiyama. To kaga ba magana wani gwal a ce wannan na kwalliya ne, wannan na siyarwa ne, ai dai dukiya ce. In ka ce wannan, mutane sai su ta siyan gwal su ƙi yin zakka, tunda yanzu gwal ɗin da dala suke tafiya tare. Na mutum ya ga to tunda an kunce ina da zakka a dala, bari in sai gwal. In kuma na sai gwal ɗin na ba matata ta sa a wuya, ba shi kenan ba? Kaga an gudu ta hanyar zakka ta hanyar wannan dabarar. Saboda haka gwal in dai gwal ne aka rama kalla kuma ya kai nisabin da aka ce kawai kai masa zakka, shine zaka samu kwanciyar hankali. Amma an ka biyo sabanin malamai, ga hadisi, ga ayar Qur'ani karara sun ce lalle Allah zai kama mutane ranar alkiyama in suka ɓoye gwal. Yaknizuna za wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Masu gwal da zinare da azurfa wanda ba sa fidda zakka, kai musu bishara za su gamu da azaba mai raɗaɗi. Kuma ga hadisi ƙarara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mata ta fitar da zakka, in baka ba za a yi mata aurewaren wuta. To ka aje ragowar duk ragowar maganganun, ka ɗau wannan hadisin da wannan ayar da ɓangaren malaman da suka ce kowane gwal a yi masa zakka. In kai haka aƙalla ka kuɓuta daga saɓanin malamai. Sannan na biyu, in ka je lahira ba za a kama ka da laifi ba, tunda ko dai ka yi zakka ne ko ka yi sadaka. Amma in baka yi ba kwata-kwata, aka zo lahira kuma ashe so ake a yi, to kaga malaman da suka yi maka fata wannan sun jefa ka a ruwa. Ba za ka je ka ce Allah ai malamai ne suka ce kan ne zakka saboda ni nawa gwal din na kwalliya ne, ko kuma a'a ni gwal ɗina kwalliya nake da shi. Wata sai ga tana da gwal ya fi na miliyan 100, in aka magana ta ce ai kwalliya nake da aka yi ta ba ta da kuɗi kenan da za ta yi zakka. To dama gwal wai in ma an siyan me ake da shi? Kwalliya ne. Tunda mu maza an hana mu mu yi awarwaran gwal, an hana mu mu yi links na gwal, an hana mu mu yi zobe na gwal, an hana mu mu yi biro na gwal, an hana mu mu yi links na gwal, mu yi maballai na gwal, duk an hana mu, cokalin gwal, duk komai mata ne dama gwal din ai. Ba maza a cikin gwal, sai dai siya za ka yi ka ajiye a matsayin kadara kuɗi, amma gwal gaba ɗaya na mata ne. Wanda ma ke ado da gwal namiji ba shi da rabo a lahira. Ko agogon gwal kai, ko kai links na gwal, ko zobe na gwal, ko tabarau na gwal, ko kuma kai wato links na gwal, ko kai wato duk abin da za a sa a jikinka, ko bel ne kai na gwal, ko takalminka aka shafa gwal, gaba ɗaya namiji an hana shi kwalliya da gwal, sai dai da azurfa. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mai sa wannan ya ɗauko alhariri da gwal, ya ce mai kwalliya da wannan namiji ba shi da rabo a lahira. To kuma sai a ce dan ana kwalliya da shi ba za a yi masa zakka ba. Wancan da ake ajewa a kantin shi ba kwalliyan ake siya ai ba. To kenan ba wanda zai zakka. Shin an magana ce siyawa yake, kin an magana ke ce kwalliya kike, to wa zai zakka kenan? Saboda haka a ki fitar da zakka ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Aƙalla dai in kika yi zakkan nan kin kauce ma saɓani. Idan zakkan nan ya kamata a yi ta a gwal ɗin da ake ado, kin ga kin sauke haƙƙin Allah. In kuma ba za a yi ba, to kin ga kin yi zakka, kin yi sadaka. Aƙalla dai ba za ki je lahira ki nadama ba. Saboda haka wannan shine magana a fahimta ta, wallahu alam.